Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 50 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da ya idar da sallah zai leƙa waje sai ya ɗan taɓa gefen gadonta ta tashi. Ɗan kaɗan ta motsa don ya gani taji. Yana fita ta daddafe ta shiga ita ma ta kimtsa ta fito ta tada sallah. Ganinta a hakan ya sa bai yi tunanin komai ba ya koma kan gadon. Minti 3 bai ƙara ba bacci ya tafi da shi. Ita kam da ta idar da sallah tana zaune a hankali tana ɗan mammatsa ƙafarta. Ganin abin na yi ne ta haƙura ɗan kaɗan ta rintsa har ta tashi yana barci. Wanka ta sake yi bata tuno tsamin da gaɓoɓin jikinta ke yi ba, ta shiga tuno kyawawan fuskarsa jiya a cikin ruwa. Lokaci zuwa lokaci za ta juya ta kalle shi yana barci ta yi murmushi. Haka kawai ta ji a ranta babu mai ƙwace mata shi. Nimra da ta kawo a ranta sai ta yi tsaki, Sharon da Chantel ne suka faɗo mata. Kamar an tunzura ta ta buɗe wajen kaya ta nemo wata dakakkiyar crazy jeans da top ɗinta iya ƙugu ta saka. Ɗan kwali ba ta ɗaura ba ta kamo suman kanta ta ɗaure. Ta yi kyau sosai. Tunanin me za ta yi ta yanke shawara haɗo masa morning bed breakfast. Kofi ne mai rai da lafiya ta haɗo shi da chocolate crumbs da dai sauran kaya masu kyau wanda ta san zai burge shi na breakfast. Tana turo ƙofar ta hango shi ya ba da baya kansa kife a kan fulo. Tura ƙofar ta yi ta ajiye tire ɗin a gefe tana tunanin yadda za ta tada shi. Ta kai hannunta kenan bata ko taɓa shi ba nan ta jiyo knocking. Cikin mamaki ta ɗaga ido ta kalli agogon da ke jikin bango ƙarfe 8 daidai. Suwaye kuma suke kwankwasawa tana ƙarasowa bakin ƙofar. Tana buɗewa suka ci karo da Sharon, kallo suka bi dressing ɗin jikinta suka taɓa baki. Ita ma taɓa baki ta ta jingine da baya tana jikin ƙofar. Cikin harshen Turanci ta ce, "Da me zan iya taimaka muku?" Kwarjininta ya riga ya sa jikinsu ya yi sanyi amma haka suka tsaya. Sharon ta ce, "Ina son na ga Uncle Mohan ne." Bata kan ta ƙara cewa wani abu Banafsha ta ce, "Ba za ki gan shi ba, yana bacci." Sai mai Chantel ta faɗa cikin fushi. Wani harara mai kaɗa hanji ta mayar musu, "Ku tafi gida," ta faɗa cikin gadara. Idan ya tashi shi kenan ya yi wanka ya ci abinci, ya yi breakfast, maybe sai ya zo ya gan ku. Don haka ku tafi, bye bye, ta buɗe musu ido, wanda ya sa suka ji tsoro. Dukansu sai suka yi li da ido suna kallonta. Ta ɗaga musu gira irin me kuke jira ne. Cikin fushi Sharon ta jawo hannun Chantel ta ce, "Mu tafi." Tana lura da su wani abu ya ce ta biyo bayan su nan ta laɓe. Ai kuwa sai gashi sun haura ta baya wajen da suka bi jiya, daidai saitin gadonsu. Ba a buɗe ba sai suka jinginu da jikin bangon. Suna fatan ya tashi zai iya hango su. Girgiza kai Banafsha ta yi ta taɓa baki ta shigo ɗakin tare ta wuce. Baƙin glass wall ɗin da inda suke sun razana kam kuma suna son su ɓuya amma taurin kai ya sa su tsayawa. Cikin basarwa ta janye duplex glass ɗin inda ko bugun duniya za su yi ba mai jin su. Sun sha mamaki matuƙa za ta ja labulan suka yi mata kallo irin wato ba za ki ban mu mu gan shi ba ko, alamar ransu ya matuƙar ɓaci.
Sakin labulen ta yi ɗan kaɗan ta buɗe ƙofar baya. Daga wajen ta nuna musu shi ta ce, "Kun gan shi? Bacci yake yi kuma ba a damun shi don yana bacci." Ta rare su. Shashashu kawai ta faɗa ta ja ƙofar ta rufe ta bar su a tsaye a nan. Gashi kaɗan kaɗan suke hango su ta ciki don ta ɗan yaye labulen kaɗan ta bari. Banda ita ba wanda zai san da wasu a nan. Sauke ajiyar zuciya ta yi ta zauna kusa da tafin ƙafarsa. Cikin salon da bata san tana da shi ba ta shiga shafo tafin ƙafarsa. Kamar mai shirin yi masa tausa. Wani irin zugin daɗi hakan ya yi ya sa ya nutsu cikin duniyar baccinsa. Ta tada shi, wani irin murmushi mai ƙayatar wannan ya yi. Sai ya ɗago kaɗan ya ƙare mata kallo tsaf fuskanta. Ya nuna alamar yabon kwalliyanta da ta yi. Wani ƙayataccen murmushi ne ya kubce mata. Za ta sunkuyar da kai ya mata hannu ya ce, "Dawo nan." Ba musu ta miƙe tana tahowa. Da wani fitinannen kallo ya bi jikinta da shi tun kan ta ƙaraso dab da shi. Ya matsa mata kusa da shi ta zauna. "Good morning, sweetheart," ya faɗa yana murmushi. "Morning," ita ma ta ce a kunyace, ƙamshin kofi ya sa shi duban wajen. Cikin mamaki ya kalle ta yana murza hannu, shine ba za a ce min yau a sarki na tashi ba. Ta yi masa shiru cikin shagwaba ta ce, "Ai ba ka yi brush ba ma ba za ka ci ba." Dariya ta bashi ya ce, "Ai dole sai na yi brush." Ta ɗago ta kalle shi kan ta ce wani abu ya haɗe bakinsu waje guda. Ya sauke mata wani kiss mai burgewa. Rufe ido ɗaya ta yi da ɗaya hannun a kan lips ɗinta, wanda ta turo shi gaba kaɗan cikin yauƙi. Ta manta yara na laɓe na kallon su. Ya ce, "To ai gashi nan kin yi min brush ɗin ko?" Yana kallon ta yana jawo tea set ɗin gabansu. "Wait yaya, bari ne ma." Ya riƙo hannun nata cikin salon murya ya ce, "Ba bayan kina ciwo ba?" Ta gyaɗa kai ya ce, "Sorry." "To shi kenan," ta ce, "ban ni na baka da kaina." Kunyarsa ta sake ji ta mai da kanta ƙasa ta ce, "Bari dai na fara baka kafin ka bani." Bai kula ta ba ya haɗa shayi a kof ya ɗauko chocolate crumbs ɗin. Ya kai mata baki, ɗan kaɗan ta buɗe bakin da haka half ne ya samu shiga ciki. Tsabar kallon da yake mata ya sa ta maƙe wuya ta kasa turawa. Kallonta yake dare cikin idanuwa ya matso shi ma ya kama suka fara sha tare. Idan ya ɗauko wani sai ya sa a bakinsa shi ma ya miƙa mata. Da haka ne suke ciyar da junansu cikin sha'awa da kuma soyayya. Sunkuyar da kai ta yi tana wasa da yatsunta ya daɗa ɗauko wani. Ya ce, "Ɗago ki karɓa." Ta ɗago ta kai hannu ya ce, "A'a, irin na ɗazu." Sai ya sa rabi a baki ya miƙo mata rabi. Da haka suka yi ta ciyar da juna har suka kusa rabi ba su sha shayin ba ma. A haka dai har suka kusa gamawa, amma abin nasa ya fara so ya wuce gona da iri. Ganin haka ne sa ta fara ture shi. Riƙo ta ya ce, "Ai ke ce jiya kika shagwaɓa ni, to me yasa yanzu ma ba za ki shagwaɓa ni ba?" Ta ce, "Ai ni ban gama cin abinci ba ne, kuma ai ni ma nawa ya ƙare." Ta ɗan murguɗa baki cikin salon shagwaɓa. Ya ce, "Me naki ya ƙare ɗin?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni dai idan Allah ka fa ƙyale ni." Wani dariya ya daɗa fashewa da shi ya jawo ta suka miƙe tsaye. Ɓoye fuskarta ta shiga yi a jikinsa tana murmushi. Rungumo ta yana cewa, "Lallai yarinyar nan baki da ta ido." Cikin neman tsokana ta ce, "Yaya, zan sha tea ɗin fa, ban shanye ba."
Ya ce faɗi gaskiya, za ki je shanye min baki kike nufi. Ta ce kai ma dai ai hakan kake min, don haka ya isa. Dariya suka fashe da shi suna ɗan ƙanƙame juna. Wayarsa ne ƙara, ta hakan ne suka dakata. Ya ce bari na ɗauko, ya sake ta a hankali ya ɗaga. Kallon jikin labulen ta ta sha mamaki da ta ga inuwar su Sharon raɓe da juna, alamun ba su tafi ba. Taɓa baki kawai ta yi tana tunanin da a ce irin yaranmu na Hausawa ne da sun sha shegen doka a hannunta. Cikin wannan tunanin ya katse ta da cewa ki shirya za mu je gida. Muryar Sadiq ta tsinkayo daga nan, kamar ta ce ya bata su gaisa, sai ta ji yana cewa duk yadda za ka yi ka hana su zuwa gidan, ba na son su san bana Abuja yanzu, an jima cikin dare za mu dawo. Ba musu ya amsa zai kashe, ta ce yaya za mu gaisa. Hango wullawar su Sharon a fusace alamar suna kuka, nan ya sake mata wayar. Yana daɗa tabbatarwa da kansa wato su ɗin ne. Ita kan bata ma san yana yi ba ta shiga magana da Sadiq. To yaushe suka zo? Hakan yana nufin laɓewa suka yi suna kallon su? Ya juya a gurguje zai bi bayan su, kashe wayar ta yi ba za ta ce ta ce yaya ina za ka je? Yanzu nan na ga su Sharon, kin san yaushe suka zo? Ba ta rai ta yi ta masa shiru, hakan ya sanar masa cewa ta san da zuwansu. Limshe ido ya yi ya ce kina da aiki. Yana fita ta wurga wayar kan gado ta biyo bayan shi. Mrs. Megan ke famar kokawa da su sai kuka suke, Sharon na cewa wannan kyakkyawar ce ta sace mana shi, ba ta son mu gaba ɗaya. Cikin masifa Cameron ke ce musu matarsa ce, ko ba kwa gani ne ko ba ku da hankali? A tare suka yi masa tsawa alamar ya rufa musu baki. Ai mu za mu aure shi idan ya girma ba ita ba. Chantel ta ce eh, kuma ba zai taɓa watsar da mu ba. Cameron zai yi magana Mrs. Megan ta ce duk ku rufe min baki. Sai gashi ya shigo, ita ma Banafsha haka. Suna haɗa ido da yaran, tausayinsu ya ji ya kama shi, ya ga sun ci kuka har sun ja sheƙa. Ya ce haba kyawawa na, me yake damun ku? Suka yi masa shiru sai kallon tsakaninsu da Banafsha kawai ake jefawa. Mrs. Megan ta kalle su baki ɗaya kam ko uffam bata ce musu ba. Cikin fushi suka wuce ɗaki da gudu suka rufe ƙofa. Bin ya yi ta ma Banafshen ta bi bayan shi. Da dada ɗan yarensa na turancinsa ne ya buga ƙofa yana kiran Sharon da Chantel yana ba su haƙuri. Banafsha ɗaura fuska ta yi abinta tana jiran su fito ita ma. Cikin dauriya Mrs. Megan ta ce masa ya ƙyale su, za ta kawo su wajen shi anjima idan sun huce. Yana gama amsawa Banafsha ta ɗaura fuska ta ce ni kan mu tafi. Hararar ta yayi baki ga mutum ba ne, baki gaishe ta ba ko baki iya gaisuwa ba? Cikin harshen Hausa ya faɗa su matar bata gane ba. Kumburo baki ta yi tana jin ba za ta yi hakan ba. Ita ma cikin fushi ta bar sa a nan ta yi gaba. Tana tafiya Mrs. Megan ta shiga bashi haƙuri ta ba yaranta laifi. Sosai ta nuna masa bai dace suna kishi da matarsa haka yana goya musu baya ba. Tsaba yadda ta nuna damuwarta akan abin da Banafshan ta yi, yanzu har wani nauyin ta ya ji ya kwaɓe masa gwiwa gaba ɗaya. Shi ma haƙuri ya bata sannan ya sanar da ita za su tafi gida yanzu suka yi sallama. Zuwansa nan ya same ta har ta fara shirya kayanta banda nashi. Tsaki ya ja daga bakin ƙofa ya ce ki bar wannan haukar ki kwashe min nawa kayan. Ki je da ni tunda kin ci nasarar raba ni da kowa a nan. Kulasa ba ta yi ba ta ci gaba da abin da take yi. Fusgota jikinsa ya da ƙarfi ta fashe masa da kuka cikin masifa ya ce, wato ba ki da kunya ko? Me yasa ba ki gaishe ta ba ki bani amsa? Cikin muryarsa mai daɗi yake mata magana hakan ya daɗa rikirkita ta.
Cikin kuka ta ce, "Ba zan gaishar ba, kuma kai ma ka zauna da su ɗin, tafiya na zan yi in barka." Wani wawan yunƙuro ta ƙasa ta yi ta faɗo, ya miƙe tsaye cikin masifa. "Zan zauna ɗin, ki je in kin san hanya. Kika ƙara taɓa min yara, wallahi sai na rama musu." Cikin kukan shagwaɓan nata ta ce, "E ɗin, kuma sai na faɗa kada nan na." Takaici da dariya take bashi ya ce, "Me yasa baki gaya mata lokacin da bayan ki ke ciwo ba? Sai da kika ga na yi kasuwa wajen kyawawan 'yan mata, za ki kai ƙara?" Wani ban dariya ta shaƙo murya cikin shashsheka ta ce, "Waɗannan ne 'yan matan yara da su jibe su fa?" Ya ce, "Ya isa, ke ma ai jaraba kishi ne da ke, ki je gida ki sauke a kan matana, ki ga yadda za ta yi da ke in ba tsoro ba." Haushi magana ya bata, ta daɗa fashewa da kuka. Dab zai fita ya ce, "Ki tattara min kayana ko idan na dawo na sa maka za ki tafi ke kaɗai, in gaya miki idan dai har ba ki tattara min kayana ba." Sai da ta ƙara ci kukanta sannan ta shiga haɗa masa kayan. A duk abin da ya faɗo mata Nimra, cikinta ya fi ɓata mata rai. Akan me zai ambaci wata Nimra? Cikin shirin ta tsaf ta zauna ta kumburo fuska ta yi tagumi, sai gashi ya shigo. Ganin ta tattara komai ya sa shi dariya a ɓoye. Ya ce, "Hakan ya yi miki kyau. To ki je kin yi baƙi a falo, ni ban san kowa a nan ba," ta faɗa tana ƙunƙuni. Taɓa baki ya kamo hannunta suka fito, sai ƙiriniya take masa. Ganin su Mrs. Megan da yaranta ya sa ta shiga ƙwacewa a hankali za ta koma ciki. Kamo ta yi ta faɗa jikinsa. Ce, "Idan kika yi min wani shashanci a gaban yaran nan, za ki yi nadama ba kaɗan ba." Za ta yi magana ya ce, "Ki rufe min baki, haƙuri za su baki." Ya sake ta ya juya abin shi. Yadda dukkaninsu suke kallon ta sai jikinta ya mutu, ta fara jin kunyar abin da ta yi mata ɗazu. "Good morning, madam," ta faɗa ta ƙaraso. Murmushi Mrs. Megan ta mayar mata, ta amsa tare da ta fara bata haƙuri. Ta sha mamaki da saga su Sharon sun ce mata sorry, duk damuwarsu kar ta raba su da shi. Cewar da suke ba su da kowa a duniya sai shi yasa ta ji tausayinsa a ranta. Cikin ƙanƙanin lokaci suka samu fahimtar juna dukansu. A nan har ta nuna ma Cameron zanen da ta yi mishi alkawari na estate masu kyau a A4 paper. Su Sharon ke cewa su ma sai ta zana musu beach coffee shop. Kallonsu yake yana daga tsaye cikin complete set na blue suit ɗin shi. A cikin ransa ya ji daɗi sosai, nan ya sauko suka yi sallama. Yaran haka abin tausayi ya suka bar garin jikinta a sanye yake. Haka kawai sai ta ji ba ta son magana. Haka suka je shopping, ko da ya zo kusa da ita sai ta ɗaura fuskarta. Ƙarshe tsaki ya ja ya ce mata, duk kurinta ya ƙare, yau za ta je ta haɗu da wacce ta fi ƙarfinta. Sai ya dube ta ya ce, "Ai ita ba su Sharon ba ne kuma kin sani." Haushi take ji har suka shiga jirgi suka sauka aka kawo su gida, tana kumbura fuskarta. Abin da ya fi bata haushi, ana shigar da kayan su cikin gida sai ga Nimra ta fito. Kallon shiga ciki ya mata ta basar da shi tana kallon su. Duk da dariyar munafunci da kisisina da Nimra ta yi, bai ɓoye wani baƙin ciki ganin su tare ba a ranta. Jikinsa ta faɗa ya kwafi idanuwan Banafsha cikin neman tsokana. Ya kankame ta ya ce, "Yaushe kika dawo?" Ta ce, "Baby, yanzu na shigo gidan nima. Ka san mom ta ce mu dawo gida da amarya." Hankalinsa ne ya kwanta da ya fahimci bata gane daga ina suke ba yanzu. Ya ce, "Okay, gobe za ki koma gidan kenan." Yanayi yana riƙo ƙugunta, yana kula da Banafshan da ke tsaye. Ita kaɗai take tsaki cikin wuya. Cikin langwaɓewa da kisisina ta ce, "A'a babe, na yi missing ɗinka." Ta kawo lips ɗinta kamar zai kauce.
Sai ya cafko bakinta ya shiga yi mata kiss. Banafsha linshe idanuwa ta cikin fushi ta sala ta haura sama. Me yake damun wannan? Nimra ta bi ta da kallon banza. Yana shiru kamar shi ma ba kallon ta yake ba. Tana rufe ƙofar ya sauya fuskarsa ya ce, shi ya gaji zai je ya huta, bai shiga ɗakin Banafsha ba. Sai da safe, kwance take a kince da system ɗinta a kan cikinta tana ta aikin dannawa. Coffee cup ne a hannunsa, suna da ido ya watsa mata kallo. Dama da fushinsa ta yi bacci a nan, yadda ta iya sai ta gaishe shi kawai. Dan ya daɗa ba ta haushi da ƙyar ya amsa, dama sun yi waya mai tsayi da Anti Rawiya. Kowa ya ce mata yana gida, sai ita ma ta tambaye shi tafiya gida. Cikin idonta ya ce ba za ta ce ba, ya ce kin ma sauko kin ci abinci ko jira na kike na zo na dafo miki? Bata kula shi ba, ta zumburo baki cikin kunkuni tana juya masa baya. Wata tsawa ya daka mata ba shiri ta ajiye system ɗinta ta tsuguna a kan gadon. Mahaukaciya ce ke, ya faɗa cikin masifa. Ta ce ka yi haƙuri yaya, sorry for yourself, ya faɗa. Duk sanda ne miki magana kika juya min baya sai na mare ki. Tashi ki yi abin da na ci. Ta ce to me ka ce ɗin? Ya ce ki je ki samu wani abu ki ci. Neman a je gida a ce ina barin ki da yunwa ko? Tsaki ya rufe mata ƙofa, kulle ƙofar ta yi ta sa lock. Tana zumburo baki wanda ya ji lipstick ɗinta mai kyau. Sanye da jumpsuit shi ma peach colour ne mai ɗan laushi a jikinta. Zama ta a bakin gado ta sauke ajiyar zuciya, tuno da cewa Hajiya Mama ta ce kar da yadda ta zo gida ba tare da izininsa ba, ya sa take ɗan ƙaramin tsaki. Tana so ta tashi ta fita yanzu haka, kawai take jin komai a wuyanta. Can dare ta sauya zuwa wani riga pink, iya idon sawunta rigar ta tsaya. Ɗaukar wayarta ta yi ta kira Maryam, hello ta faɗa cikin sanyin murya. Wani surutu ne ya doki kunnenta, ta ce ki kira ni baby, ina kan hanya ne. Ta ce ok, ta kashe kiran tana murmushi. Wani mummunan sha'awar minti tea ne ya sa ta tana ajiye wayar ta saka simple slippers ta sako kicin. Tana nufa ta saka Lipton a ruwa, nan ta shiga fere ginger ɗin ta haɗa da sauran kayan haɗi ta bar shi ya tafasa. Cikin 'yan mintuna ta haɗa nata, ta haɗa shi a cup da shi a hannunta ta fito, ba ta lura ba sai tafiyanta take. A yayin da Nimra ke tsaye daga step tana kallonta cikin wani irin mawuyacin fushi. Wannan ya amma an yi cikakkiyar karuwa, jiya da take min yawo tsirara a gida ke, ta daka mata tsawar da ya sa ta ta razana. Kirjinta yana buga cikin rashin sanin tana wajen tun farko, sai ta waigo a tsorace. Suna haɗa ido ta ja tsaki ƙasan maƙoshi. Ta ɗauke kanta ta buɗe kwalbar zuma tana zubawa a cikin tea ɗinta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.